Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu na Zo Mu Zauna ya karɓi bakuncin Honorable Khalid Barau Ningi. Honorable, barka da zuwa zauren Zo Mu Zauna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable, mun ga poster. Amma kafin mu yi maganar poster, siyasa ta matsu. Ana ta kai kawo. Kuma kai dan Bauchi ne. Amma har yanzu ba mu san ina ne matsayar Bauchi ba. Ba mu gan ku a convention ɗin APC ba, ba mu gan ku a na PDP ba, ba mu gan ku a na ADC ba. Bauchi ba ta da political party ne?
To, ba za a ce babu jam'iyya ba, ni dai dan jam'iyyar PDP ne. Kuma ko umarni da INEC ta bayar, hukumar zaɓe kenan, na wa jam'iyyu cewa a sabunta katuttukan zaɓe, ga kati na nan wanda na sabunta na jam'iyyar PDP. To saboda haka in aka ce Bauchi babu jam'iyya, sai in ga kamar anya kuwa Bauchi akwai jam'iyya, sai dai kowa da jam'iyyar da ta yi masa. Ni dai ina cikin PDP.
Mai girma gwamna ba?
Ni ina cikin jam'iyyar PDP.
Mai
girma gwamna ma dan jam'iyyar PDP ne.
Amma bai je convention ba.
To, convention, ko ya je convention ko bai je convention ba, yanzu dai jam'iyyar PDP da INEC sun yi recognizing wani ɓangare na shugabancin jam'iyya. So saboda haka ko kana PDP da aka je convention din Ibadan ko convention din Abuja, as long as kai dan PDP ne, ka yadda akwai wani shugabanci yau wanda hukumar zaɓe ta san da shi. So saboda haka in dai har
Amma maganan da ake yi cewa APC sun ƙi karɓan ku ne, da gaske ne? APC sun ƙi karɓan gwamnan Bauchi?
Ni fa ki gane, ni dan PDP ne.
Eh, ba ku so ku koma sun ce a'a ba?
Halin da gwamnan jihar Bauchi yake ciki ko jam'iyyar da yake ciki na ya bar PDP ko zai bar PDP, wannan ni ban sani ba. Amma ni dan PDP ne. So saboda haka idan ya bar PDP ya shiga APC, wannan shine da shugabannin APC.
Amma ku yi yunkurin an ƙi karɓan ku ba kenan?
Babu, ni ai ina ta ƙara jaddada miki, ni dan PDP ne.
Babu kai Kai dan PDP ne, kai baka yi yunkurin bari ba, kuma baka san gwamna ya yi yunkurin bari.
Ko Da rana ɗaya ban taɓa mafarkin bar PDP ba.
To kai dan PDP Wike ne kenan ko kuma?
Ai Wike ba shi da PDP.
Haka.
Wike tsohon gwamna ne a jam'iyyar PDP. Kuma Wike har yau bai taɓa ce ya bar PDP ba, kuma bai taɓa ce PDP tasa ba ce. Amma ya yadda cewa PDP a zuwa haɗu a samu shugabanci nagartacce. Idan kin ce jam'iyyar PDP ta Wike ne, ina kika bar su Sule Lamido? Ina kika bar su Makinde? Ina kika bar su shi kansa Ƙaura? Dukansu 'yan PDP.
Sule Lamido bai koma ADC bane dama?
Sule Lamido dan PDP ne. Makarfi dan PDP ne.
PDP Wike ko kuma ɗayan?
Wike shugaba ne a jam'iyyar PDP. Amma bai ce PDP tasa ba ce. Amma ya yadda akwai jagoranci, akwai shugabanci. So a yadda muke a yau ɗin yau, shugaban PDP wadda INEC ta sani Abdulrahman Muhammad ne. Sannan ni a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP ina biyayya ga abin da kotu da hukumar zaɓe ta faɗa. Ko da a ce akwai mai zuwa kotu wajen neman sanin su wane ne halattattun shugabanni, a yanzu dai a abin da ni na sani a matsayin na ɗan jam'iyyar PDP, Abdulrahman Muhammad shine shugaban jam'iyyar PDP.
To mu je maganan Bauchi State. Consensus za a yi ne ko kuma za a yi ƙato bayan ƙato ne, tunda yanzu an cire delegates?
To, mu a jam'iyyar mu ta PDP muna biyayya ga wato abin da ake kira Electoral Act, wato dokokin zaɓe. Kuma sabon dokokin zaɓe da aka yi na shekara ta 2026, wanda majalisunmu guda biyu, da na wakilai da na dattawa, suka yi passing ɗinsa har shugaban ƙasa ya rattaba musu hannu. An zaɓi hanyoyi guda biyu na cire 'yan takara. Hanya ta farko shine direct primaries, wato Membobi na jam'iyya da suke da katin jam'iyya su zaɓi ɗan takara.
ƙato bayan ƙato. Shine ƙato bayan ƙato.
Ƙato bayan ƙato. Hanya na biyu shine consensus, wato a zo a haɗu a samu daidaito ko sasanci tsakanin 'yan takara. To saboda haka tsarin da jam'iyya da ta ɗauka, wannan kuma ya rage ga uwar jam'iyyar mu ta PDP, ita da ta ga wani irin tsari ya kamata ta ɗauka. Za ta ɗauki tsari ne na daidaito tsakanin 'yan takarkaru ko kuma za ta ɗauki tsari
To ai next month ne za a yi primaries ɗin.
Primaries ma this month ne, daga this month, daga 26 of April ne za a fara.
To ba ku daidaita wanne ne za ku yi ba har yanzu?
Eh, jam'iyya ce za ta faɗa.
Yaushe ne kuma za ta faɗa?
Muna da kwanaki daga 26 of April har 23rd of May kafin jam'iyya ta gama gudanar da harkokin zaɓen fidda gwaninta.
Eh, amma INEC ta ce ai dole a yi wannan zaɓen a May ko?
Sosai kuwa, ai shi yasa na ce miki tun daga 26 April har May 23rd za a iya conducting primaries. So it's left for political party ta ga yaushe ne za ta yi zaɓenta.
Sai ya sake dawo da mu zancen Bauchi. A wannan ɗan ƙurarren lokacin har PDP za ta fitar da candidate ɗinta a Bauchi har a yi consensus har a samu a tsaye da mutum ɗaya?
To ai Malama Ziya, barin gaya miki wani abu. Din Najeriya, din Najeriya ta mahaukaci kenan ko? Babu jam'iyya da take da structure da PDP take da shi din Najeriya. Wallahi na daki ƙirji na gaya miki wannan magana.
Har APC?
APC yaushe ta zo? APC was just created in 2014, 2013, 2014, sorry. PDP was created in 1998. Shekara 2 ne ya rage PDP ta cika shekara 30, 3 decades a demokradiyyar Najeriya.
To amma ai ba a yin ta yanzu.
Ba ba a yin ta bane.
Ba ma jin ta ma. Gwamna ƙwaya ɗaya ne ma da ku.
Ai bari ki ji.
Gwamnoni duk sun watse, ba ku da kowa. Daga ku sai Wike.
Ga mu nan ai. Ita jam'iyya, suwaye ne jam'iyya?
Mutane. Ba ku da mutanen ma ai.
Jam'iyya mu ne, kuma mu ne jam'iyyar.
Su waye mutanen naku yanzu? Ka kira musu da Lamido ne, sai Wike, sai Seyi Makinde, shi kaɗai ne gwamnan ku da ya rage dama.
Ga mu nan. To ai baki san wani abu ba.
Ai sai Kaura da ka ce shi ma dan PDP ne, duk da dai ba mu tabbatar ba.
Lokacin da Lokacin da aka kafa jam'iyyar APC, shugaba Muhammadu Buhari, marigayi, Allah ya masa rahama, ya zo da jam'iyyarsa ta CPC, jam'iyyar da ya kafa ta wata 9 kafin zaɓen shekara ta 2011. Amma a wannan lokacin sai da ya samu ƙuri'a sama da miliyan 11 a Najeriya. Jam'iyyarsa ba ta da gwamna, ba ta da sanata, ba ta da reps, ba ta da ɗan majalisar jiha, ba ta da komai.
Eh, to ai ana son Baba Buhari, ana son marigayi Buhari.
Shi ne nake gaya miki, ita siyasa ko jam'iyya mutane ne suke yin ta. Ba gwamna ba. ba sanata ko reps ba.
Yanzu kana ganin mutanen Najeriya suna PDP?
Ai duk mutum biyar in kika samu a Najeriya, idan kin samu ɗaya ɗan APC, da ki samu uku ɗan PDP.
ADC fa?
A waye, wani jam'iyya ne kuma ADC?
Waye ne ɗan takarar shugaban ƙasa a PDP?
Lokaci bai yi ba.
Yaushe ne lokacin zai yi?
Duk lokaci za a gani, za ku gani, za ku ga ɗan takarar shugaban ƙasa.
Za a fara firamare 26 ka ce ba lokaci bai ko dai ba ku da shi ne?
A'a, ya da mu ce ba mu da ɗan takarar shugaban ƙasa? Muna da ɗan takarar shugaban ƙasa mana, duk lokaci ya za ki gani. Ai akwai timetable na primary election zai fito. In ya fito za ku ga ranar da za mu yi primaries ɗin ɗan takarar shugaban ƙasa.
Ka tabbata kuma ba amfani ake da ku ana tarwatsa ba?
Waye zai yi amfani da mu ya tarwatsa wani abu?
Gwamnatin Najeriya ta yanzu.
Me yasa za ta yi amfani da mu ta tarwatsa?
Saboda Wike na cikin gwamnatin tsumu tsumu.
Wike fa ɗan PDP ne. Kuma daidai da rana ɗaya bai taɓa ce shi ya bar PDP ya shiga jam'iyya.
Amma minista ne a gwamnatin wannan gwamnati mai
To ai ba shi ya fara yi ba. An yi ai. Lokacin marigayi tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua. Bayan ya zama shugaban ƙasa, ya yi wata gwamnati da ake kira gwamnatin haɗaka, wato Government of National Unity. A lokacin bana mantawa, National Secretary na PDP, marigayi garkuwan Gombe, Sanata Sa'idu Umar Kumo, ya ɗauke shi ya ba shi appointment na advisor to the President on National Assembly matters. Kin ga fa ina zuwa ina zuwa tarihi nake baki ai.
Amma yanzu ai ba yanci gwamnati Tarihi.
Tarihi nake baki saboda ki san ba akan honorable minister Nyesom Wike aka fara kana wata jam'iyyar karɓi mukami ba.
Tarihi ko kana ka so ka ansa.
So bayan Umaru Musa Yar'adua ya bawa marigayi Sanata Sa'idu Umar Kumo appointment.
Mu muna son ma ana ba wasu 'yan wani fatin, ai yana nuna cewa Najeriya guda ɗaya ne. Duk da akwai bambancin fati.
In April 2010.
Amma me yasa a PDP Wike ɗaya aka ɗauko? Sannan ba a ɗauko daga LP ba, ba a ɗauko sai Wike shi ɗaya kawai.
Shi ne nake Shi ne nake so na baki tarihi. Going forward after 2000 Ah, going forward after 2007, 2010, precisely in April, former president wato Goodluck Ebele Jonathan ya yi nominating sanatan ANPP, gwamna na kenan, mai gidana, Sanata Bala Muhammad.
Da ni ansa ne zai fi akan tarihi.
Lokacin shi carrying card member ne ANPP ne, ya ɗauke shi ya bashi minista a gwamnatinsa.
Irin yadda Tinubu da yanzu ya ma Wike kenan.
Going forward.
Amma Bala Muhammad bai koma PDP ba?
Ai bai koma PDP ba sai after one year ko 2 years bayan an bashi minista.
Amma da ya zo ya koma. Amma da ya je ya koma ya yi.
Eh, wannan choice ne na ɗan siyasa. Ka zauna a inda kake ko ka shiga jam'iyyar da ta baka appointment.
Wike ba wai ya zauna a PDP ba ne dan yana
It is his political choice ya zauna a PDP ko ya shiga APC. Amma shi ya faɗa shi ɗan PDP ne, ba zai fita daga PDP ba. Kuma daɗin daɗawa
Amma ka lura tun da aka bashi ministan PDP ta daina ci gaba?
Ni ban yarda da wannan ba. Ai in har kika ga an samu matsala a gida, to akwai dalilin da yasa aka samu wannan matsalan. Da an samu a baya?
Sai da aka bashi minista.
A'a. Ba wani magana sai da aka bashi minista.
To mu yi maganan takararka da za ka yi na majalisar dokoki na tarayya ko? Shine haka ne ya faɗa shi daidai ko? A PDP za ka yi. Kuma ka ce ba a baku ko ƙato bayan ƙato ko kuma a zauna a fito da gwani guda ɗaya ba. Har yanzu. Ka sayi fom ne ko shi ma har yanzu ba a fito da kuɗin sayansa ba?
To ai ban ma amsa wa mutane har yanzu dan yi takara ba.
Baka ansa ba. To za ka yi?
A'a, to ai na lokaci ne.
Yau 22 ga wata ne, sauran kwana 4 a fara primaries.
Gobe, in gobe aka ce an fara sai da form, I will still go back and consult. Kun yadda in yi takara? Eh, mun yadda, shikenan.
Su waye mutanen?
Mutanen al'ummar mazaɓar Ningi da Warji.
Ka ko kuma
Suna cewa sun amince in yi takara, shikenan.
Kana ganin kaman kai zaka ci kuma zaka je kai abu?
Ai Malama Ziya, ba zan ci bane. Ina gaya miki, in dai zan shiga takara. In dai zan shiga takara, Allah, ina miki rantsuwa da Allah da yake sama.
Ka ci an gama.
Ba wani ɗan takara da zai fito takara a majalisar Ningi Warji daga kowace jam'iyya, kowace jam'iyya, wallahi da zan ji shakkan tunkaransa, babu shi, ban gan shi ba. Babu shi.
PDP za ta iya cin zaɓen shugaban kasa?
It depends on time. Saboda zaɓe daga nan muna da kimanin wata 8 zuwa 9.
Baka gamsu da jam'iyyar ka ba kenan? Kana ganin lokaci ya ƙure
Baki ji me na faɗa ba? It depends on time.
Eh.
Bari ki ji siyasa, kin ga siyasa 24 hours. Awa 24 is a very long day a siyasa. A awa 24 za a iya yin abubuwa da yawa. Sannan barin ƙara gaya miki wani
A yanzu haka da kake zaune a nan wurin, kana ganin za ku iya ɗaura shugaban kasa?
Me zai hana?
Kaman wa? Wike?
A'a. Jam'iyyar, ina ta ƙara miki gyara.
Sule Lamido?
Jam'iyyar PDP fa ta 'yan Najeriya ce.
Na sani. Ina faɗan candidate ne wanda za su yi shugaban ƙasa. Kana ganin kamar Wike zai iya tsayawa ko Sule Lamido?
Su kaɗai ne kawai muke da shi a PDP?
To Seyi Makinde fa, Makinde fa.
To gashi nan kina lissafowa.
Seyi Makinde zai iya barin kujeransa na gwamna ya zo ya ce zai yi shugaban ƙasa ku da shi?
To kin gani Gashi nan yanzu kin kawo da kanki. So ba su kaɗai bane. Muna da 'yan takarkaru da dama wanda na tabbata idan zaki ajiye su.
Za ku iya kada gwamnati mai ci ko ba za ku iya ba?
Cikin minti nawa ma?
PDP.
Sosai kuwa. Yanzu ki samu 'yan Najeriya ki ce musu lokacin mulkin PDP ya rayuwarsu take da yanzu kuma da ake mulkin APC.
Kana ganin kamar ɗan Najeriya zai so PDP ta dawo?
Ah, to dama dan me yake PDP din?
To idan dai har ɗan Najeriya zai so PDP ta dawo, me yasa mutanen nan da suke ta komawa wannan fatin da baka san faɗan sunanta ba su shiga PDP ba suka yi sabuwar tasu?
Interest ɗinsu ne ya kai su. Shekara nawa suka yi suna mulkin Najeriya a ƙarƙashin PDP? Akwai abin da Sowore yake faɗa. Omoyele Sowore.
Yanzu ai ana zargin cewa an saye ku ne.
Akwai abin da Sowore yake faɗa kuma ni na yarda da wannan abin.
Ba a saye kun ba kenan?
Ba na tare da aƙidansa, amma na yarda da wannan abin.
Ba a saye kun ba kenan?
Barki ji dai.
Ina ji.
Ya ce duk caliber of mutanen da suke barin jam'iyyunsu suke tafiya ADC, the same mutane ne suka mulki Najeriya a ƙarƙashin ko PDP ko APC. Canjawa suka yi, ko halinsu ne canja, ko kamanninsu ne canja, ko zuciyarsu aka canja, suka bar jam'iyyun da suka tafi wannan haɗakar. So ya kamata bari ki ji, Ya kamata 'yan Najeriya su fara farkawa daga baccin da suke yi.
An saye PDP ko ba a saye ta ba?
Wallahi jam'iyya ba ita take mulki ba, mutum ne. Kuma in kika kalli Najeriya, duk ci gaban da ɗan Najeriya yau yake tunƙaho da shi a Najeriya, wallahi ya same shi ne a ƙarƙashin mulkin PDP.
Ba gwamnatin Najeriya bane take funding PDP kenan?
Wa yake funding PDP?
Gwamnatin Najeriya.
A'a.
Ba ita take ba ku kuɗi kuke abubuwan ba?
Me zai sa gwamnatin Najeriya ta yi funding ɗinmu? Mu fa jam'iyya ne na 'yan Najeriya.
Saboda kuna
Yanzu da aka zo aka ce ana yin online registration, akwai mutanen da suke kira na su ce mun da su yi online registration wa mutane. Nakan sayi data in tura musu in ce ku ta yi wa mutane registration. Ni gwamnati ne ta bani kuɗi? Ni dan buge-bugen rayuwa ne.
Ka gamsu da mulkin shugaba Tinubu?
Gaskiya ban gamsu da shi ba ko kaɗan.
Za ka so a canza kenan?
Kwarai da gaske kuwa, dan su ce PDP ta kawo shugaban ƙasa 2027.
Me yasa baka gamsu ba?
Saboda ba abin da nake tsammanin zan gani nake gani ba.
Me kai tsammani?
Na yi tsammanin mulkin Tinubu zai fi mulkin marigayi Baba Buhari. Sai na ga mulkin marigayi Baba Buhari ma ya fi na Tinubu. Domin ni Baba Buhari ya karɓi mulki daga hannun jam'iyyata, dala bata kai ₦200 ba.
Ya karɓi mulki daga hannun jam'iyyata, man fetur bai kai ₦200 ba lita kenan. Ya karɓi mulki daga hannun jam'iyyata, foreign reserve ɗin Najeriya is over 30 billion US dollars. Ya karɓi mulki daga hannun jam'iyyata, lokacin abin da kawai muke fama da shi na insecurity maganan Boko Haram ne, kuma an yi degrading Boko Haram to a level. Amma yanzu duk wannan abu guda uku da na lissafa miki, don girman Allah ki justice, ki adalci a matsayin ki na yar jarida, yaya wayannan abubuwan suke a yau? Kina ganin jiya tafi yau ko kuma yau tafi jiya?
Su 'yan gwamnati suna cewa sai an sha wahala kan ake shan daɗi. Ba ka gani kaman shi yasa suke so a ba su dama su dan sake damawa saboda a ji daɗi a nan shekara 4 na gaba?
To, ni a iya fahimta ta, wahalan da ya kamata mu shata na shekara 15 ko 20, ita Tinubu ya tattara mana a shekara 2. Shi yasa za ki ga uba da ɗa sun yi kiliya ma ba su gane junansu ba.
Saboda me?
Tsabar wahala.
Amma kai ba kai kamar kana da kuwa ba.
A'a, ni ai mai nema ne.
Su ya ba su fita nema ba?
Dan buge-buge ne. To, wannan kuma choice ne na mutane. Dan fita in yi buge-buge in rufa wa kaina asiri. Ƴaƴana biyu fa. Dole in fara tunanin ya zan yi inganta musu rayuwa. Tunda yanzu rayuwar ta zama mai tsada.
Me yasa ka bar SSA ɗin gwamnan Bauchi?
Saboda abu biyu. Na farko, mai girma gwamna ya ce zai bar jam'iyyar PDP ne, kuma dan PDP ne, kuma PDP ne ta zaɓi gwamnatinmu. So mandate ɗin da muke kai mandate ɗin mutanen jam'iyyar PDP ne na mulkin jihar Bauchi. Ni kuma dan PDP ne. Tunda dai bari, ni kuma na Ba wani Ba wani gaggawa da na yi.
Ba ka ganin kamar kai gaggawa tun daga zai bar PDP?
Ban yi gaggawa ba.
Bai fita ba.
Ai ban ma rubuta murabus ɗin aiki ba sai randa shugabanni na ADC suka zo jihar Bauchi. Mai girma gwamna ya ce ya tabbata zai bar PDP kuma zai shiga jam'iyyar ADC saboda ta fi kamanta da abin da mutanensa suke so. Ni kuma wannan abin bai daidai da ra'ayina ba, saboda ni dan PDP ne.
To, na biyun fa?
Ra'ayi na biyu shine ina da niyyar yin takara. Mutane suna ta kiranye kiranye, so gwaran ajiye aiki in zauna in tattauna da mutane. Idan akwai buƙatar na yi takara, sai na yi. In babu buƙata, shikenan, ci gaba da buge-bugen rayuwa na. Dama ita nake yi.
Kana ganin kamar lokaci ya ƙurewa gwamnatin yanzu ko kuma?
Wace gwamnati?
Gwamnatin Tinubu, ko kuma akwai daman gyara daga
A'a, babu wani daman gyara. Muna musu addu'an su samu su karasa wannan watanni 7 zuwa 8 ɗin cikin aminci da nutsuwa, saboda ba za ka yi musu fatan su shiga wani hali ba. Amma na mai tabbatar miki, insha Allah, in jam'iyyar mu ta PDP ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa nagartacce, sai dai ki ji wani labari a May 29, 2027 a Najeriya. Ana maganar rantsar da sabon shugaban ƙasa.
So jama'a, yau ma anan zamu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku. Assalamu alaikum.